Manyan kamfanonin transport na ƙasar Nijar sun fara ba da gudunmawa ta manyan motoci domin tallafawa ƙasar Nijar ɗin kada ta gaza a dangane da mulkin sojan da ake ciki a yau. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadangadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Manyan kamfanoni na transport waɗanda suke ɗauke da motoci a ƙasar Nijar ɗin wanda suke taimakon ƙasar Nijar ɗin yanzu haka sun ƙara fitar da wani babban tallafi wanda ya ba wa mutane mamaki. Bi ma'ana dai sun ba da motoci guda takwas-takwas domin taimakawa ƙasar Nijar ɗin wanda suka tashi guda 16 kenan. Wannan motoci motoci ne irin waɗanda ake kira da bus waɗanda suke da manya-manyan wajaje haɗe da waɗansu kujeru waɗanda suke da tarin yawa a cikinsu, tare da ganin cewa an ɗebo ɗaliban da suke a cikin ƙasar Nijar ɗin haɗe da yin transport ɗinsu daga nan zuwa nan. Lalle babu shakka waɗannan kamfanoni sun ba da tallafin su haɗe da ganin cewa ƙasar Nijar ɗin an samu ci gaba ta kowane fanni. Ɓangaren yadda ake ganin cewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar cewa za ta kife ko kuma za a samu wani koma baya a dangane da tafi da mulkin, to lallai fa babu shakka ya sha bamban ga yadda maƙiyar ƙasar Nijar ɗin suke gani. Wanda a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta hau dukkanin waɗansu matakai wajen ganin cewa ta samu gudun na tsira a dangane da tallafi da kuma dafawa da 'yan ƙasar Nijar ɗin suke yi mata ta kowanne fanni wajen ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ta kai gaci. Wayannan kamfanoni dai kamfanoni ne na ƙasar Nijar waɗanda suke a zaune a ƙasar Nijar kuma suke amfana da arzikin ƙasar Nijar. Suka ga tun da lokaci ne wanda ya yi wanda ƙasar Nijar take cikin wani hali, a yanzu ne ya kamata a dafawa gwamnatin ƙasar Nijar ɗin. Tunda an san duk abin da aka bawa Abdulrahman Tchiani ba mutum ne wanda yake mahandami ɗan siyasa wanda zai ciyata da kai shi da iyalansa ba, zai yi ne domin talakawa. A don hakan ake ganin cewa ya kamata a taimake shi domin ya taimaka wa talakawa. Shi yasa babu wani haufi a cikin zuciyar waɗanda suke ba da taimako a cikin ƙasar Nijar. Yanzu dai gidauniyoyin taimako ta yi yawa a cikin ƙasar Nijar, shi yasa ma wani talaucin yake ƙara a ƙasa a cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma samun ci gaba a yanzu a ƙasar Nijar ɗin wanda take bawa sauran ƙasashe na Afirka mamaki ta ɓangaren yadda ake ci gaba da gudanar da abubuwa ba kamar yadda aka yi zato ba cikin nufin Allah. Amma waɗansu 'yan ƙasar Nijar ɗin suna ganin cewa a danganta hakan da komawa da aka yi ga Ubangiji tare da roƙonsa akan cewa ya kawo ɗauki a lokacin da aka yi wannan lamari, wa'ana dai na sawa ƙasar Nijar ɗin takunkumi akan juyin mulkin da ta yi. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau a dangane da tallafin da ake bawa ƙasar Nijar ɗin. Su ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.